Sai malamai suka tattauna cewa nassoshin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin nan in ka hada, shin wanne ne aka fara halitta ne? Shin al'arshi ne aka fara halitta, ko ruwan da al'arshin yake kai aka fara halitta, ko kuma alƙalamin da ya yi rubutu shine aka fara halitta? Waɗansu malaman bisa ga abin da suka fahimta daga hadisai suka ce al'arshi shine farkon halitta, saboda Allah ce wa kana arshuhu alal ma, alhali al'arshinsa yana kan ruwa. Waɗansu kuma suka ce to ai ruwan aka halitta kafin aka ɗora al'arshin a kai, don haka ruwan shine farko. Waɗansu kuma suka ce a'a, alƙalami ɗin nan wanda Allah ya halitta shine wanda Allah ya fara halitta kafin daga baya ya halicci al'arshi. Akwai hadisi na Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, wanda yake cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya rubuta dukkan abin da zai faru a duniya na ƙaddarorin ababen halitta duka tun kafin ya halicci sammai da ƙasa da shekara 50,000, wa kana arshuhu alal ma. An fahimta? A wata riwaya kuma, wato lamma khalaqa Allahu al-qalam qala lahu uktub, da Allah ya halicci alƙalami sai Allah ya ce masa ka yi rubutu. Wannan dalilin lamma khalaqa Allahu al-qalam, sai suka ce ya nuna ba alƙalami ba ne Allah ya fara halitta, da ya halicce shi ne sai ya ce yi rubutu, amma al'arshinsa yana kan ruwa. Wata riwayar kuma awwala ma khalaqa Allahu al-qalam qala lahu uktub, farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami, sai Allah ya ce masa yi rubutu. Sai wasu suka ce alƙalamin shi aka fara halitta, wasu kuma suka ce awwala ɗin nan yana nufin wato zarfiya ne na zaman, farkon lokacin da Allah ya halicci alƙalami yana halittansa sai ya ce masa ka yi rubutu, alhali dama al'arshinsa yana kan ruwa. Kun gane waɗannan dalilan? Waɗannan dalilan su suka jawo waɗansu suka ce al'arshi, waɗansu suka ce ruwa, waɗansu suka ce alƙalami. Wal ilmu inda Allah, ba komai ne za mu iya gama ganewa ba dangane da al'amarin Ubangijinmu, saboda Allah ya ce tabarakallahu rabbul alamin. Waɗannan abubuwa guda uku dai su ne farkon abin da Allah ya fara halitta. To nan Allah ya gaya mana cewa sai Allah ya daidaita akan al'arshi. Istawa bi ma'ana ala wartafa'a, Allah ya ɗaukaka akan al'arshi da irin istiwa'i, irin daidaito irin wanda ya cancanta da shi a matsayinsa na rabbul alamin. Jama'a ana fahimta da kyau? Malamai sun yi fassarori kala-kala, masu tafsiri sun yi tafsiri iri-iri daban-daban dangane da me ake nufi da thumma stawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Amma malaman Ahlus sunna wal jama'a gaba ɗayansu kacokam ba su yi saɓani ba akan fassara guda ɗaya cewa ma'anan istawa shine ala wartafa'a, ya ɗaukaka kuma ya daidaita irin daidaiton da ya dace da shi a matsayinsa na ubangijin halittu a saman al'arshinsa. Sannan dukkansu sun yi ijima'i cewa Ubangiji yana saman al'arshi ne, al'arshi kuma yana saman komi da kowa. Jama'a ana fahimtar wannan? Akwai bambanci tsakanin sifatul ulu da kuma sifatul istiwa. Sifatul ulu sifa ce zatiya, sifatul istiwa kuma sifa ce fi'iliya. Sifa zatiya ita ce wanda take da alaka da zatin Allah, to ɗaukakar Allah akan komi wannan sifa ce zatiya. Tun kafin Allah halicci al'arshi ma Allah yana saman komi ne. Ana fahimta? Amma daidaitonsa akan al'arshi shi kuma bai yi ba sai bayan da ya halicci al'arshi. Kuna gane bambancin? Da ya halicci al'arshin sai ya daidaita a kai, don haka daidaitonsa akan al'arshi wata siffa ce za'ida akan ɗaukakarsa. Ɗaukakarsa kan dama tun fil azal Allah ya ɗaukaka saman kowa da komi. Komi yana ƙasa ne, Allah yana saman komi da kowa, ba abun da yake saman Allah. Jama'a an gane? Al'arshinsa ma yana ƙasa da shi ne, sai ya daidaita akan al'arshin. Daidaitonsa akan al'arshi bai yi ba sai bayan da ya halicci sama da ƙasa. To waɗansu sai su ce yaya kuma kafin ya halicci sama da ƙasan, kafin ya halicci al'arshin, lokacin kuma yana da ittis, yana ya siffantu da sifatul ulu ta ɗaukaka, yana saman komi, al'arshin ma ba komi ba ne a lokacin. Jama'a an fahimta? Kafin Allah ya halicci al'arshi, Allah ya wadatu, shi yasa da ya kasance babu al'arshin ma, saboda al'arshin ma halittarsa aka yi. Don haka kada ka ɗauka daidaiton al'allah, daidaiton Ubangiji akan al'arshi saboda Allah yana buƙatar al'arshin ne.
A'a, istawa ala arshihi li hajati al'arshi ilaihi la li hajatihi ila al'arsh. Saboda al'arshin yana buƙatar Allah ya daidaita a kansa ne sai Allah ya daidaita, ba saboda Allah yana buƙatar al'arshin ba shi yasa ya daidaita a kai. Bambancin Allah kenan da dukkan sauran halittu. Kai in ka daidaita za a ce ko ka zauna ko ka tsaya ko ka kwanta. Allah kuma laisa ka mithlihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Ba za ka faɗi ɗaya daga cikin waɗannan ba ga Allah, sai iya abin da Allah ya faɗa a kan kansa. Ya ce ya daidaita, yaya irin daidaiton yake? Haka aka tambayi Imamu Malik Ibnu Anas, Imamu Daril Hijra, ɗaya daga cikin shugabannin Ahlus Sunna wal Jama'a, sai ce alistiwa'u majhul ko alistiwa'u ghairu, a'a, alistiwa'u ma'lum. Alistiwa'u ma'lum, istiwa'i kowa san me ma'anan istiwa'i, kowa san me ma'anan daidaito. Yace wal kaifu majhul, amma yaya wani irin daidaito wannan kuma ba a sani ba, ya shafi Ubangiji ne, ba duk abin da ya shafi Ubangiji ba ne zaka iya sani. Abin da Allah ya ga daman ka sani shi kake sani. Jama'a mun fahimta? A taƙaice abin da muke karantawa a wannan wurin jama'a shine dukkan mu Ahlus Sunna wal Jama'a mu bi abin da dukkan malaman mu tun daga kan annabin mu sallallahu alaihi wasallam zuwa dukkan sahabbai zuwa dukkan magabata na ƙwarai suke kai, cewa mu yi imani mu yarda cewa Allah yana saman komi, ya daidaita a saman al'arshinsa, amma irin daidaiton da ya dace da shi a matsayinsa na Allahu Rabbul Alamin. Shikenan ka huta. Jama'a mun an fahimta da kyau? Wannan cewa Allah ya daidaita akan al'arshi ya tabbata a cikin Alkur'ani, Allah ya faɗa ya maimaita har sau 7. Ba wannan ayar ce ita ce kaɗai ba, ita ce ta farko. A nan Allah ya ce mana inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hathithan wash-shamsa wal qamara wan nujumu musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Ita ce aya ta farko. Aya ta biyu ita ce a suratu Yunus. Ubangijinmu ya sake faɗan irin wannan, yake ce mana inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arshi yudabbiru al-amr ma min shafi'in illa min ba'di idhni. Sannan sai kuma ta uku ita ce ta cikin suratul Ra'd, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-'arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Sai ta huɗu ita ce ta cikin suratu Taha, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Sai ta biyar ita ce ta cikin suratul Furqan, alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Sai ta shida ita ce ta cikin suratul Sajda, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Sai ta bakwai ta ƙarshe ita ce a cikin suratul Hadid, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Ayoyi guda bakwai dukkan su Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi. Allah ba zai maimaita wannan maganar a banza ba. Lallai tabbas ne Allah ya daidaita akan al'arshi kamar yadda ya faɗa. To waɗansu sai su yi ta'atili su ce kwata-kwata ba haka ba ne. Waɗansu kuma su ce a'a, masu ta'atili ko su canza ma'anar su ne wanda za su ce istaula, Allah ya yi mamaya ne, shine ma'anar istawa, ya yi mamaya. To mamaya kan ai Allah ya fi ƙarfin a ce ya mamayi al'arshi kaɗai, ya mamayi kowa da kowa ne. In dai haka ne bai buƙata ya ce sun mastawa alal arshi, da sai ya ce ya mamayi komi da komi. Sannan kuma waɗansu kuma sai su ce istawa alal arshi bi ma'ana mulkinsa shine ya daidaita akan al'arshi. To in mulkin ne Allah yake nufi, kul a antum a'lamu amillah, Allah bai san sunan mulki ba ne sai ya ce al'arshi, sai ya ce istiwa'i. Jama'a an fahimta? Don haka dai abin da ya zo a cikin Alƙur'ani haka za numirruhu ala ma ja'a biduni takyifin wala ta'tilin wala tashbihin wala tamthil, ba tare da mun kayyafa ba, ba tare da mun kwatanta shi kuma da irin halittar bil adama ba.